Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da al'amura da kuma yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake yunƙurin kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan labaran da za mu kawo maka a dangane da halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu, domin za ka ji batutuwa masu daɗi da marasa daɗi a dangane da yadda mutane da yawa suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu ya zama mulki wanda za mu iya cewa ya zamto sanadiyyar ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin idan ba za ka manta ba, mulkin soja a yanzu haka ya zamto alkhairi, duba da irin yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake kawo gudunmawa da kuma ganin ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane da yawa suna ta tsokaci akan yadda suke ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake yabawa ƙasashe kamar Mali da Burkina Faso wajen taimaka wajen yabonsu akan yadda suke taimakon ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin ka san cewa idan suna tallafawa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, babu abin da zai sa ya manta da sunayensu. Hakan ne sa mutane da yawa suke godiya ga wannan ƙungiya ta AES, domin ita ma tana ɗaya daga cikin maƙasudin kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Da za mu soma da tunatar da ku cewa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓi kiran hukumomin koli na ƙasar nan da suka buƙaci kowane ɗan Nijar ya ba da abin da ya fi ƙarfi domin samu a tattara waɗansu kuɗaɗen da za su taimaka wajen tafiyar da wasu harkokin ginin ƙasar nan. Ko a ranar jiya, shugabar asusun, Madam Burare Kijar Makwai, ta karɓi waɗansu gudunmuwan daga wajen jama'a ɗaiɗaiku waɗanda suka zo ko dai da sunansu ko kuma da sunan ƙungiyoyin da suke wakilta domin ba da gudunmuwar tasu don a saka waɗannan kudade a cikin asusun nan da ta buɗa na yaƙi da yawan mace-macen da 'ya'ya mata ke yi, musamman a wajen haihuwa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun ba da gudunmuwar tasu.
Na zo ne na yau in kawo contribution kin matasa da suke ce ake ce musu Fada Petit Port Flo Jarma. Su ne suka ba da kuɗin su, gudunmuwansu na Fond de Solidarité, suka ce a kawo ma Abdurrahman Tchiani, shi ma ya sa cikin babban yaƙin nan da yake yi na hidda kasa kumiya, na hidda kasa cikin wuyar da take ciki.
Mun zo ga suna mata da matasa, mun kawo gudunmuwan matan groupement da muke aiki tare da su. Su suka gaggamo kuɗi kimanin 2,040,300.
Suka ba da gudunmuwarsu game da mutuwan mata wajen aihuwa da yara, shine muka kawo. Matan da suka ba da gudunmuwarsu, matan akwai matan Yamai da Tilaberi da Doso da Agades da ta su ne suka gaggamo kuɗin, a sunayensu ne muka zo.
Ƙungiya ta ɗalibai ta ƙasa baki ɗaya wadda ake ce ma Comité Directeur de l'USN, mun zo mu kawo tallafi zuwa ga wanga abu wanda hajiya suka tsara bisa kan tsarin mutuwar yara da mata wanda suke mutuwa wajen aihuwa. Mun gani ya kamata mu da kankan mu da ke ɗalibai mu ma mu zo bisa ga tahiya a ce yau ga abin da muka kawo wanda zai kamawa a yi yaƙi da wagga mace-mace na mata da suke yi duk bayan awa 1, awa 2 an aihuwa sai an samu mace ta mutu. Muka ga bai kamata ba, ya kamata yau duk wani ɗan Nijar wanda yake da jin zahin ƙasa ya kamata ya kama wasu kawo ga tahiya ya hito ya nuna cewa yau matan ga da kowa ke gani mata uwayenmu ne, ya kamata mu kama saboda yau mata rayukansu su tsaya wajen su bar mutuwa wajen aihuwa. Saboda shine mu kamar ƙungiya ta 'yan lakol muka gani ya kamata a ce mun kama mun yi sensibilizan ɗalibai 'yan makaranta 'yan umu wanda ya kamata a ce sun kama kowa abin da mutum ya yi ƙarhi ya sa cikin wanga asusu. Mun aje asusuna waje-waje kamar inda ake biyan burus da inda ake biyan aid social, mun kai wani babban kes mun aje. Duk wanda ya gani yana da ya kamata ya taimaka ya taimaka. Kyauta ce za ka sawa, ba sai an babu exigence, abinda ka gani ya kamata ne ka ba da don yau wanga tahiya ta ƙungiyar Teleton ta zama ƙungiya babba. Abinda ake jira ga kowa ya kamata a ce abinda aka kimanta na a samu bisa kan wanga tahiya ya kamata a ce 'yan Nijar su yi to da bubu, kowa ya nuna kishin ƙasa.
Na kawo gudunmuwata a matsayina na ɗan ƙasa, gudunmuwa wadda ta tashi dala jika 10. Me yasa na kawo wannan gudunmuwa? Saboda tun tashin harko na lura da cewa shugabanmu, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yana gwagwarmaya, ya ba da ƙoƙari bisa kan rage kuɗin likita a wajen jama'a, a wajen 'yan ƙasa. Bancin wannan, aihuwa ta uwaye ya sa ta zamanto ko dala ba su badawa. Kenan wannan abun na gane da cewa ya kamata a matsayina na ɗan ƙasa ni ma in kawo gudunmuwata don saboda wannan abun ya ci gaba.
To duk dai a ranar ta jiya an sa hannu akan wata yarjejeniya tsakanin hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN da kuma Projen kyautata mu'amala tsakanin jama'a farar hula da kuma sojoji. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Projen na buƙatar RTN ta ci gaba da aikin da take yi na yada duk wasu labarai da bayanan da Projen ke yi dangane da ayyukan da ke gudanarwa, ayyukan da suka jibanci maganar wayar da kan jama'a don su ba da haɗin kai da goyon baya dangane da ƙoƙarin da ake yi na shawo kan matsalolin ta'addanci da sauran matsalolin tsaro da ƙasar muke fuskanta. Madam Hadiza Madu, ɗaya daga cikin shugabannin Projen, ta yi wa manema labarai ƙarin bayani kamar haka.
RTN ta kama mana tun harin tahiya wannan tamu muna ciki kenan, shine muka gani ya kamata a ce mun zo mun gama hannu da hannu da RTN, mun yi aiki da ita, saboda Tele National ce, duk abin da za mu yi a cikin ƙasar nan tana biye da mu, za a ji labari, za a gane mu, za a san wani saƙo muke kumshe da shi muke so mu yaɗa ma al'ummarmu ta Nijar. Muna so RTN yadda kamar take a da ta ƙara ƙoƙari bisa da mu da su mu gamu hannu da hannu mu yi aiki, saboda aiki da ake ce ma wannan bisa kan operation da muka zo mu, operation da ake ce ma ɗaure ɗamara, ita ce kuma ake ce ma en français attachons les ceintures. Ita ce wannan operation kin da za ta mana abin ga za ta ba mu dama, za ta ba ma 'yan Nijar dama ga baki ɗaya da mu mu yi aiki tare saboda mu yi yaƙi da ta'addanci da yake faruwa cikin ƙasarmu Nijar a ko ina yake, a cikin kowane sashi da wani lungu na cikin ƙasarmu Nijar. Kenan ya kamata a ce shine ake ce ma wannan operation kin ɗaure ɗamara da ake cewa shine zai ba mu dama da mu farar hula da su Force de défense et de sécurité, mu gama hannu da hannu mu yi aiki tare da su à travers la communication.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa mai sauraro dole za ka yaba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika za ka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma yadda yake ba da gudunmawa wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaban da ba a taɓa samu ba a kowace ƙasa. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka yi. Duba da irin yadda mutane da yawa suka fito suke maganganu a dangane da yadda suke ganin cewa sababbin kuɗin da za a buga a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso ya kamata a ce tun wuri an fara amfani da su ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai kuma a halin yanzu shugabannin ƙasashen ba su shirya tsaf ba domin kawo kuɗaɗen da za a fara aiki da su. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin kuwa na san cewa dole ka bayyana ra'ayinka akan hakan. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.